Allah ya canja shi gwargwadon yadda za ta iya canjuwa, amma wallahi ba za ta canju ba. Da haka ka daina zagin shugabanni. Wani ya je ya yi kisan kai yana kukan kuɗi, kuma tare da cewa kisan kai ɗin nan ita ta kawo wannan fitinan da ake ciki ɗin. Muna cikin damuna, muna buƙatar ruwa akai-akai. Duk waɗannan ababen nan Allah ne yake tunkuɗo su gwargwadon irin ayyukan da muke aikatawa. Duk wanda yake tsoron Allah ya saurari abin da nake faɗa, kuma zan kakkawo ayoyi wanda suke tabbatar da haka. Allah ta'ala ya ce, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kafir. Allah ya ce babu abin da zai same ku, duk abin da zai same ku, to ku sani sai dan dalilin abin da hannayenku ta aikata ne. A hakan ma Allah yana afuwa akan abubuwa masu yawa. Allah yana yafewa akan abubuwa masu yawa. Wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da kuka gani, abin da hannayenku suka aikata ne. A haka ma Allah yana mana afuwa. Domin in ba din Allah yana mana afuwa ba, za a kifa ƙasan gabaki ɗaya. Duk za a kifa mu, wallahi babu mu. Allah ya faɗa cewa duk abin da muka gani gwargwadon abin da muka aikata ne. To an ƙi a kira mutane su gane gwargwadon abin da suke aikatawa Allah yake jarabtansu. Sai ana cewa in kun ji talauci ku tsine wa shugabanni, in kun ji talauci Tinubu kai tsinanne ne, Tinubu azzalimi ne, malamai da kuka ce ai muslim muslim ko azzalimai ne, yau malamai ko kuka jawo mana shi. Malami ne yake faɗan irin wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka manta da wannan ayan ne? Da ɓata lokaci akan wannan surutayyan banzan da kira aka yi akan cewa mutane ko kama azumi, ko kama nafilfili, ku riƙe Allah, ku sake shedan, ku daina jin kiɗe-kiɗe, ku daina bid'o'i, ku daina shirka, a daina sace-sacen mutane, a daina ta'addanci, a daina zina, a daina luwatsi, a daina kwaikwayon Yahudawa, a daina saɓawa iyaye, laifuka sun yawa, a ji tsoron Allah, a kwaikwayi manzon Allah, a bi Qur'ani, a bi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a kira mutane zuwa ga wannan, a kwaɗaitar da su cewa in kun bari Allah ta'ala zai canja muku wannan mummunan yanayin, ku dawo zuwa ga kyakkyawan al'amari. Domin Allah haka ya faɗa, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. Allah ya faɗa ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah ya yi alkawari ma waɗanda suka yi imani a cikinku suka aikata aiki na nagarta, la yastakhlifannahum fil ardi, zai khalifantar da su a doran ƙasa, ya sa su zamanto khalifai, su zamanto jagorori. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya khalifantar da waɗanda kafin su, ya ba su duniya, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su nutsuwa, sun bi Allah. Kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar musu da addinin nan da ya yarda musu da ita, shine musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Allah zai musanya musu bayan tsoron da suke ji, Allah zai kawo musu wato nutsuwa, zai kawo musu aminci. Je ka Saudiya, duk kuɗin da kake da shi sa aljihunka, ka je ka kwanta a titi, ba mai taɓa ka, babu wanda zai taɓa ka, domin Allah ya musu aminci. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. To wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sai Allah ya ce ya'budunani, sharadi, Za su bauta mun ni kadai, za su bauta wa Allah shi kadai, ba bautan kowa sai bautan Allah. Ba za ka bauta wa shedan ba, ba za ka bauta wa aljan ba, ba za ka bauta wa malaminka ba, ba za ka bauta wa shehinka ba, ba za ka bauta wa waliyinka ba, ba wanda za ka bauta masa sai Allah. Ba za ka je wajen boka ba. Amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Za su bauta mun, ba za su mun shirka ba. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wanda ya kafirce bayan wannan, to wannan su ne fasikai. Sai Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaida sallah, ku ba da zakka. Kun ga rashin tsaida sallah talauci dai zo muku. Rashin ba da zakka dukiyarka da ta karye, zaka rasa duk abin da ka samu. Ubangiji zai iya jarabtanka. In kana son neman jin daɗi, to ka dakata da duk wani saɓon Allah ta'ala. Wanda ka sani ka dakata, wanda kake baka sani ba, an baka dama kowane rana ka tuba wa Allah ta'ala sama da 100 man da ka iya. Na tuba ya Allah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kai ta tuba wa Allah. Wannan alaifin da baka san kayi ba ne, banda na ganganci. Wanda ka san kana yi, sa mata daga, sa mata katanga, sha ta layi, ka daina yi. Amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasul. Allah ya ce ku yi da'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da'a wa manzan Allah, ka gaskata shi akan duk abin da ya faɗa, ka yi masa biyayya akan duk abin da ya zo da shi, kuma kar ka bauta ma kowa sai Allah. Wannan shine nemi ɗabi'ar manzon Allah. In da ka yi sallah, je ka ka karanta yaya manzon Allah ya sallah ka yi. In za ka yi tafiya, in da ka yi aure, in da ka yi zaman aure, in da ka yi shikan aure, ba abin da manzon Allah ya zo da shi abin watsarwa. Sai dai in khususiyya tasa, wannan kuma ba a yadda ka kwaikwaya ba. Wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. In kun yi haka tabbas to za a ji tausayin ku. Allah ka tausaya mana. Ku sake duba wasu ayoyin. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canjawa mutane har sai sun canja da kanuwansu. Allah baya canjawa mutane har sai sun canja da kanuwansu. Kana jin daɗi, to karfa ka canja. Allah ya baka jin daɗin nan sakamakon ka kiyaye wasu abubuwa ne. Amma in ka ga canji, to kai ne ka canja, sai Allah ya canja maka. Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai kasance ya canja wa mutane ni'imar da suke kai ba har sai in sun canja su da kanuwansu. Muna jin wannan ayoyin, to da mu dinga gane cewa wa'azin yanzu malamai ya kamata ku dinga kiran mutane ne su gyara halayensu. Shugaba Tinubu azzalimi, wannan ba wa'azin malami ba ne. Allah ya tsine wa shugaba Tinubu, wannan ba wa'azin malami ba ne. Allah ya tsine wa gwamna kaza, wannan ba wa'azin malami ba ne. Wa'azin mahaukaci ne. Wa'azi ne na ɗan bankaura. Ba wa'azin gaskiya bace, barna ce, rikita al'amari ne, ba aikin Allah ba ne. In wani na da aya ya kawo, in wani na da hadisi ya kawo, in kuma babu aya babu hadisi, ka tobara ce, ka tobara ce. Kuma mai yin wannan wa'azin ba Allah yake nufi ba, neman jama'a yake yi, ya huce musu abin da yake cikin ransu su ji daɗi. Dan shi damuwarsa jama'a ne, damuwarsa jama'a ne. Mu kuma mu gaya mutane gaskiya ne, ku daina ɗaukan wa'azin bankaura. Irin wannan wa'azin shi yake haifar da Boko Haram, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wa'azi ne na haifar da ta'addanci. Tun lokacin da mai wa'azi kai tsaye ba abin da yake yi sai kan al'umma, ai sai kan shugabanni da jami'an tsaro, to kira yake yi dan a raina gwamnati. Kuma wata rana in har aka kai ga raini ta kai inda ta kai tsakanin jami'an tsaro da kuma gwamnati, raini ya kai inda ya kai yayi ƙarfi, na rantse da Allah wata rana sai an yi faɗa tsakanin jami'an tsaro ko tsakanin gwamnati da almajiran wannan malami mai wannan karantarwa ɗin. Sai an yi, sai an yi. Saboda kullum ana cire wa mutane tsoron hukuma, tsoron gwamna, tsoron gwamnati, tsoron jami'an tsaro. Tun lokacin da aka ce wannan wa'azin ake yi, kullum ana hawa kan shugabanni, ana zagin su, ana tsine musu. Wallahi tallahi dole wata rana sai an gwabza tsakanin waɗannan almajiran da gwamnati. Sai polisawa sun zo, kun yi jefe-jefe, kun yi doke-doke, ku ƙwace bindigansu, su ƙwace naku, ku buge su, su buge ku, ta'addanci ya haihu. Wannan wa'azin ita take kaiwa. Madadin a gaya wa mutane cewa ku daina zina, kuna yi, yanzu yanzu nan ka gama zina, kuma ka zo ka samu wani malami, maimakon ya ce kai zinan da kake ɗin nan ita take kawo mana matsalan talauci, zinan da kake ne ita take kawo mana fitintunun nan, ita ce bala'in mu, ka daina. A'a, ba dai ce masa ka daina ba, sai dai shugabanni tsinannu ne shi. To shi kanshi mazinaci zai ji daɗi, laifinsa ba ita ce take kawo wannan musiban ba. Kuma zina ba a yin ta sai tare da mene? Talauci. Duk wanda yake zina ya buɗe ƙofar talauci, wallahi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka wannan wa'azi ne na bankaura, wa'azi ne na ta'addanci, wa'azi ne na cin mutunci na shugabanni, wa'azi ne na gauraye al'umman Najeriya da su da shugabanni da jami'an tsaro, polisawa, field civil defense, DSS, a haɗa al'umma da faɗa wa'annan mutanen faɗa. Duk muna tsoron shugabanni, duk muna tsoron jami'an tsaro, shi yasa muka zauna lafiya. Kai kanka ka sani cewa ko ɗan ta'adda ne inda ya ta'addanci daji yake shiga, me yasa ba zai fito ba? Yana tsoron jami'an tsaro ne, tsoron su yake yi. Kai kanka yanzu ne me yasa kake yin laifi? Tsoron jami'an tsaro kake yi. Amma in wa'azi ta kai kan shugabanni ake ta cin mutuncin su, wallahi ku yi hankali ko 'yan Najeriya. Duk mai wannan wa'azin mabarnaci ne, barna yake yi, barna yake yi, lalata kwakwalwar mutane ake yi da wa'azin ƙarya. Duk wa'azin da ake kiranka zuwa ga jarumta da bushewan ido da rashin tsoro, ka yi hankali da wannan wa'azin. Sai ka yi nisa za ka samu kanka a cikin wani irin mummunan yanayi baka san ka shiga ba, baka san ka shiga ba. Duk ta'addancin da aka koyar da ita aka yi ta faɗa-faɗa a Najeriya, ba rana guda masu wannan wa'azin suka zo ko ce ya ku zo mu yi ba. A hankali ne da kaɗan da kaɗan. Kuma illan da ake wa 'yan Najeriya majority ta hanyar addini da wa'azi ake yaku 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 da aya da hadisi da aya da hadisi, ana cusa muggan tsiya, ana cusa tsiyar, ana cusa tsiyar, sai kayi nisa a cire ka, wallahi ba za ka fita ba. Saboda kai kana ga wannan ita ce gaskiya. To ku sani duk wa'azin da zai jawo a raina shugaba, kar ku yarda da ita, kar ku yarda da ita. Duk wa'azin da zai jawo a raina police, kar ku yarda da ita. Duk wa'azin da zai jawo a raina DSS, kar ku yarda da ita. Duk wa'azin da zai jawo a raina civil defense, kar ku yarda da ita. Duk wa'azin da zai jawo a raina ƴan majalisunku, kar ku yarda da ita. Duk wa'azin da zai jawo a raina shugaban ƙasa, kar ku yarda da ita. Duk wa'azin da zai jawo a yi fada ko a yi tashin hankali, wallahi kar ka yarda da ita. Ko mun jan ayan da ake yi ba haka manzon Allah ya yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Haka mutane, talaucin da kuke fama da shi wannan ba komai ba ne, ba laifin shugabanni ba ne, ba laifin malaman da suka ce a zo a yi Muslim Muslim ticket ba ne. Muslim Muslim ticket mu ne ƴan ita, da ba ma kanta, amma wallahi mu ƴan ita ne, mu ƴan ita ne. Muslim Muslim ticket, duk duniya in aka ce maka Muslim Muslim ticket, afa kalla ne. Yawwa, an gane ko? Mun tara kuma mun ji mun gani, ita ce za mu yi. Mu muna alfahari da musuluncinmu. Malaman da suka kira ba da mummunan nufi suka kira ba, muna musu kyakkyawan tsammani, domin manzon Allah ya ce ku yi zato wa mumini kyakkyawan zato. Da haka muna musu kyakkyawan zato, kuma ba su suke jagorancin ba.
Wasu ne suke jagoranci, shawari suka bayar kuma da kyakkyawan nufi. Muna roƙon Allah, har yanzu mulkin bata ƙare ba, Allah ya sa mata albarka. Shine kawai fatan da muke yi. Ku kuma ku daina laifi, laifin da kuke yi shine talaucin ku. In wani ya kwana da yunwa, ka tsaya kai tunani mai kai, alal akalli ka zauna a wani waje ka ci naman wani ko ka yi gulma, kuma kana son ka samu, kana son ka fita talauci, kana son Allah ya warware maka damuwarka. Wannan shine mu da awar mu, mu gaya muku ku daina laifi, ku daina luwaɗi. Yanzu ga wani tsiya da aka kawo mana cikin ƙasan nan wai na ƴan luwaɗi auren jinsi, wadda suke da alama na bakan gizo a sama. Kun san bakan gizo ko? Wannan rainbow, an san rainbow shine da Hausa bakan gizo ko? Rainbow a sama shine wanda yake fitowa a damuna, sai ga ya shata, to ba da a yi ruwan sama ba sai da wuya, sai saboda kaman an shi in ya fito yana tsotsa hadiri ne gabaki ɗaya. To shine rainbow, shine wannan bakan gizo din. To shi bakan gizo shine alaman su. Me alaman su a me ma'anan da sa suka ɗauki wannan? Sun ɗauka ne saboda ya zamanto su gada maka cewa ɗabi'u na ɗan adam kala-kala ne, kuma wani ba da a hana shi ɗabi'arsa ba. Yadda wannan rainbow ɗin yake da kala-kala, in ka duba shi a sama da gan shi kowane kala akwai a jikin shi. To ma'ana kai kalan ɗabi'arka, ni ma kalan ɗabi'ana, wancan ma haka, kar in hana ka. Kai kalan ɗabi'arka luwaɗi kake so, kai kalan ɗabi'arka abin da kake so ka auri mace, wancan ma ita abin da take so ta auri ƴar uwarta ta mace. Kuma kana da wannan da ka samu ya auri namiji, ya auri ta mace, duk suna son irin wannan. Yanda muke auren mata huɗu, sai ka auri mata guda biyu, sai ka je ka auri kuma ƙato guda ɗaya ka dinga danne shi. To shi iskancin da suke so kenan. Mace tana da mijinta tana kuma maɗigo, ba laifi, halinta ne, in da ka aure ta ka aure ta kan haka. Wannan mummunan aiki an gane mun lalace, shi yasa ake kawo mana. Har wasu kuma suna ƙoƙarin karɓanta. Kuma ƴaƴan kunnan da kuka bar su suke yawo tagaran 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 tagaran, kullun tsiro kuke, kullun tsiro kuke, ba ciyarwa, ba wajen zama, ba tufatarwa, ba makaranta. Islamiyya ma nan wajen islamiyya da ka ganta nan haƙuri ake, wallahi dan Allah muke. Da makarantunmu na hadda duk dan Allah ne. Duk abubuwa na ci gaba muna son mu kawo, to sai dai mu yi da aljihunmu. Iyayen ba za su yi ba. Ƴaƴankun da kuka bar su haka, ƴaƴa da kuka gansu ruwa ne, ku yi musu hanya su bi, in ba ku musu ba su yi wa kansu. To iskancin na ta zuwa daga can, ana tarbiyantar da mutane akan mummunan tsari. Da haka mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Allah ya ta'ala ya gyara mana. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Akwai saƙon da na so in isar, amma ba zai yi ba saboda lokaci. Ayyuhal ikhwa, inna khutbatana al-yawm kanat hawla butlan at-tarbiyya. At-tarbiyya tafsudu shay'an fa shay'an bayna ar-ra'iyya, bayna ar-ru'a. Ittaqullah ya ayyuhal jama'a, لأن الله سبحانه وتعالى حذر المسلمين في كتابه بألا يقتدوا باليهود والنصارى. دأبهم يدب إلينا شيئا فشيئا قليلا فقليلا. يقول الله عز وجل: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. كل هؤلاء كفار، بينما أنهم أهل الكتاب. أما حذرنا الله من طبيعتهم. وأيضا وحالنا الذي نعيش فيه الآن والله حال ليس بجيد، لكن المرجع إلى الله سبحانه وتعالى. هذا هو السبيل الوحيد إلى النجاح من الدنيا إلى الآخرة. فعلى العلماء أن يدعوا الأمة إلى الرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، لا إلى سب الحكماء، لأن في سب الحكماء تفسد طبيعة الناس وتفسد المجتمع بأكملها جميعا. إذن فعلى الدعاء أن يدعو الناس إلى عبادة الله وحده وإلى إصلاح ما فسدوا وما أفسدوا من أخلاقهم. وما قلت ذلك إلا لنصح الأمة وأرشدهم إلى ما هو خير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.